Ganinsa da kuma tunaninsa. Da haka imani shine ka miƙa wuya ka sallama ga abin da Allah ya faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya isar, kuma bisa ga fahimta ta sahabbai, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka sani ko baka sani ba. In baka sani ba sai ka nemi sani, in Allah ya so sai ya sanar da kai, in bai so ya sanar da kai ba daman bai shar'anta maka dole sai ka sani ba. Abin da ya wajabta maka shine ka yi imani. Matashiya ta 71, Imam Tahawi ya ce iz kana ta'wilur ru'yati, domin kasantuwar fassara gani, wa ta'wilu kulli ma'anan, da kuma fassara kowace ma'ana, yudafu ila rububiyyati, wacce aka jingina wa Allah, bi tarki ta'wili wa luzumi taslim. Hakan baya yiwa sai an gujewa juya fassara kuma sai an lizumci sallamawa. Kalmar ta'wil, ta'wil da yake ta faɗa nan yana nufin at-ta'wilul qabih, tawili mara kyau, ko at-ta'wilul mazmum, wanda Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a al-fitna wa ibtiga'a ta'wilihi. Da haka ana nufin canja fassara ko canja ma'ana. To baya yiwa kai imani alhalin kana canjawa abubuwan da Allah ya faɗa ma'ana. Ya ce gani za a gan shi, ka ce a'a za a ga rahamarsa. Ya ce zai zo, ka ce al'amarinsa ne zai zo. Ya ce yana fushi, ka ce a'a yana uquba. Ya ce yana dariya, ka ce yana ba da lada, ko yana yarda, ka ce yana ba da lada. Kaga wannan canja ma'anoni ne. Yana yarda, yana yarda, yarda irin tasa. Yana fushi, eh yana fushi, fushi irin nasa. Yana da fuska, eh yana da fuska, fuska irin tasa. Komai Allah ya tabbatar wa da kansa, ka tabbatar masa da kayansa bisa ga ka'idar kore masa kamanceceniya da bayansa. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Amma ka canja masa ma'anar abin da ya faɗa dan ya dace da son zuciyarka, wannan baya barin imani ya zauna, yana gurgunta imanin mai imani. Shine Sheikh Fauzan ya ce kullu hadha ta'kidun, duk wannan maganganu da Imam Tahawi yake faɗa nan daɗa ƙarfafa ne lima sabaka, dangane da abin da ya gabata, annahu yajibu taslimu, na cewar wajibi ne a sallama lima ja'a anillah, ga duk abin da ya zo daga Allah, wa an rasulillah, kuma da duk abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa min zalika, wanda yana daga cikin ire-iren hakan, ar-ru'ya, maganar ganin Allah da mu'minai za su yi a ranar lahira. Dole
La natadakhalu fiha, ba ma yin kutse a cikin ta, kama tadakkhala ahlul bid'i, kamar yadda 'yan bid'a suka yi kutse. Bal nuthbituha, a mu dai muna tabbatar da ita, kama ja'at, kamar yadda ta zo, wa nu'minu biha, kuma muna imani da su. Wa nuthbitu anna almu'minina yarawna rabbahum, kuma mun tabbatar da cewa mu'mine za su ga ubangijinsu, tunda ya ce za su ganshin, fi arasati yawmil qiyama, a farfajiyar ranar tashin alqiyama, qabla dukhulil jannati, kafin shiga aljanna, wa ba'da dukhulihimul jannata, da kuma bayan shiga aljanna ɗin nan ma yarawnahu aidan, za su sake ganin Ubangiji ganin da ya dace da shi, ikraman lahum, Ubangiji zai musu haka ne dan girmama su, haifu amanu bihi, domin sun yi imani da shi, fi duniya, a duniya, wa lam yarawhu, alhalin ba su gan shi ba. A duniya baka ga Allah ba ka yadda da shi, to a lahira Allah sai maka sakamako na girmamawa ta hanyar ya baka izinin ka gan shi subhanahu wata'ala. Da haka ganin Allah da muminai za su yi a ranar lahira kafin shiga aljanna da bayan shiga aljanna girmamawa ce da kuma bayar da lada na irin abin da suka yi na imani da Allah a duniya tare da ba su gan shi ba. Kamar yadda kuma Allah zai hana kafirai su gan shi, wanda hakan shi kuma uquba ne a gare su, dan daman a duniya sun ƙi su yadda da shi dan hujjar wai ba su gan shi ba. Sun ce in dai Allah madaukakin sarki yana so su gan shi sai su imani da shi, to sai ya bayyana sun gan shi. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, suka ce ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah kiri da muzu. Wannan Banu Isra'ilawa suka ga Annabi Musa, Su kuma mutanen Makka suka ce au ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, in kana so mu ganka to sai ka zo mana da Allahn kiri da mu zo da kuma jama'ar mala'iku su tako masa baya mu gansu, to sannan sai mu yi imani. A wata ayar cikin Suratul Furqan, wa qala allazina kafaru laula nuzila alaina almala'ikata aw nara rabbana. Inda gaske Allah yana so mu imani da shi, to mala'iku su sako ko kuma shi mu gan shi kiri da musu. Sai Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. To da haka tunda ba su yi imani da Allah ba a duniya da hujjar ba su gan shi ba, to ku a lahiran ma ba za su gan shi ba. Su ko mu'minai tunda suka yi imani da Allah a duniya duk da ba su gan shi ba, to a lahira za su gan shi dan yayi musu karamci na irin wannan abu da suka yi, jaza'an wifaqa, daidai ruwa daidai kurji. Matashiya ta 72, Imam Tahawi ya ce wa alaihi dinul muslimina, akan wannan aqidan ne duk musulmin ƙwarai suka gina addinin su na cewa a lahira muminai za su ga Allah. Duk musulmin ƙwarai ya yadda da wannan, sai dai bara gurbi cikin musulmi dan muna bara muna karuwa yawa, wanda ga sunan sun yi yawa yanzu a duniya, musulmi musulmi, kafiri kafiri, summa amanu summa kafaru. Allah ya tsare mana imanin mu. To da haka Imam Tahawi ya ce wa alaihi dinul muslimin, akan wannan aqidan ne addinin musulmi ya gino. Yana nufin musulmin farko, annabi da sahabbansa da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da duk wanda ya bi tafarkin su bisa ga kyautatawa, wannan ita ce aqidarsa. To shine Sheikh Fauzan ya ce wa hadzal amru, abin da Imam Tahawi yake nufi wannan lamari, alaihi dinul muslimina, akan sa ne addinin musulmin ƙwarai ya ginu, wa huwa al-imanu, wanda shine imani, wa taslimu, da sallamawa, lima jaa anillahi wa rasulihi, ga duk abin da ya zo daga Allah da kuma duk abin da ya zo daga manzon Allah. Duk musulmin ƙwarai in Allah ya ce eh, eh ne, in annabi ya ce eh, eh ne, baya cewa shi wannan bai yadda ba, ya ma za a hankali a ce kaza ya yiwu. Wannan da kaji mutum ya fara haka, ka san ya gamu da matsala, tayarsa ta imani ta yi faci. Allah ya tsare mu. To daka addinin musulmin farko ya gini ne akan imani da miƙa wuya ga duk abin da ya zo daga Allah da kuma duk abin da manzon Allah ya faɗa. Za mu ji inda aka fara samun in Allah ya faɗi magana ko annabi ya faɗi magana a tsaya ana ja. Asalin wannan daga kafirai ne da munafukai. Duk wanda kaga Allah zai ce kaza ya ce kai, ni dai gaskiya wannan abin bai kama hankali na ba, to ko kafiri ne tsantsa ko kuma munafiki. Munafiki ko daman dan uwan kafiri ne. Duk abin da kafiri yayi munafiki yana iya yi. Kafiri ya fi munafiki ƙarfin hali ne, shi yana iya fitowa ya ce ban yadda ba, amma shi munafiki rago ne, baya iya, bai da jarumta, bai yadda ba amma ba zai iya fitowa ya ce bai yadda ba, sai ya rinka raba kafa, ya te muku kamar hawainiya, yau ku gan shi fari, gobe ku gan shi baki. An gane ko? To da haka musulmin ƙwarai sun gina addinin su ne akan imani da miƙa wuya. To shine Imamu Sheikh Fauzan yake cewa wa adamu tadakhuli fi zalika bil afhami wal awhami. Musulmin ƙwarai ba sa yin kutse cikin abin da Allah ya faɗa da fahimtar su da kwakwalwarsu, su ce sai sun fahimta ko kuma sai ya dace da hankalinsu za su yadda. Musulmin ƙwarai baya haka. Za mu ji kuma inda aka samo asalin wannan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farkon wanda yayi wa tarbiyya, kuma tarbiyyar ta yi tasiri ta bayyana a fili akan haka, shine Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar duk abin da aka ce masa annabi ya faɗa, ko daga bakin wani ya ji sai ya ce in dai ya faɗa na yadda. Za mu zo magana akan Isra'i da Mi'raji da irin ƙalubalen da manzon Allah ya fuskanta lokacin da ya zo ya ce ya yi Isra'i da Mi'raji, irin yadda Maka ta cika da sowa da zagi da cari ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya za a yi zo ya ce mana wai yayi Isra'i da an yi Isra'i da Mi'raji da shi, an je sama da shi, an je da shi Baitul Maqdis kuma cikin dare ɗaya? Wani hankali ne zai yadda? Haka suka rinka yi. Da yawan mutane suka yi ridda, Kafiran Makka kuma suka ci karansu ba babbaka, suka yi ta celebration. Dama abin da suke nema kenan, wace gaba za su samu wacce za su zagi Annabi su ci mutuncinsa. Shi kuma Allah subhanahu wataala daman yayi alƙawari zai rinka kawo jarabawoyi da za a rinka tankaɗe da rairaya, a gane musulmin ƙwarai, a gane bara gurbi. Wannan irin jarabawoyin duniya ba za ta gushe a cikin su ba. Duk lokaci bayan lokaci sai Allah ya turo wani abu, kuna ganin sa kamar wasa, amma jarabawa ce dan ai tankaɗe da rairaya, a gane muminin gaske da kuma wa munafiki. Ko ba haka ba? Abinda na ji wani daga cikin ƴan uwa yana faɗa a social media, ba zan iya tuna ko wane ne ba, amma dai cikin ƴan uwa masu wa'azi Ahlus sunna, ya ce duk da wannan abin da wannan arnan yayi na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musiba ce babba. Malam Baffa Hotoro ne, musiba ce babba mai tada hankali, domin muminin kware zai gwammace gwanda a ce baya duniya da ya ji wannan musibar. Yace to amma duk da haka Allah ya kunsa jarabawa a ƙarƙashin sa. Yanzu a cikin ƙanƙanin lokaci wane ne bai gane wancanan ka munafiki ba ne, ko su wancanan ka munafikai ne? A fili munafircin su ya bayyana. Yau har akwai kafirin da yake dan uwanka kuma ya zagi Annabi, amma kuma wai dan uwanka ne. Wannan shine irin abin da kafiran Makka, munafikan Madina fa suka kulla da kafiran Madina. Ubangiji madaukakin sarki ya ce suna da haɗin baki ta ƙarƙashin ƙasa, sani ne ba ku ba. Yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab alam tara ila alladhina nafaqu. Allah ya ce ba ku ga munafikai ba? Yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab, wanda suka je suna gaya wa kafirai ƴan uwansu ma'abuta littafi, suna cewa la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. In Muhammad ya ce zai kore ku daga Madina, wallahi za mu fita tare da ku. Wa in qutiltum lanansurannakum, in kuma yaƙanku zai za mu taimake ku. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakazibun. Allah yana rantsewa ƙarya suke. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, in korar tasu za a yi ba za su fita tare da su ba. Wala in qutilu la yansurunahum, in kuma ca za a yi za a yaƙe su, ba za su taya su ba. Duk ya gama yawo coci coci, shine can daga Bible, shine can daga kaza, wai shi yake zuwa yake tsoma mana baki akan maganar musulunci. Munafikin banza, munafikin wafi, maci amanar Allah. Kuma abin da zai baku mamaki, munafikin farkon ma da yawa Annabi rashin kunya, ɗansa ne ya rama. Humul ladhina yaquluna la tunfiqu, yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha. Abdullahi dan Ubay dan Salul haka ya faɗa, ya ziga sahabbai ya ce kar ku rinka bawa Muhammadu taimako in ya ce za a yi wani aikin alheri, kar ku bayar. La tunfiqu ala man inda Rasulillahi ta yanfadu, ku hana kuɗin ku dan talakawan da suke gefen nasu su watse su bashi waje. Ubangiji ya ce kuma ya kuluna suna cewa la in raja'ana ila al-madinati, idan muka komo garin Madina, la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal, madaukaka za su kori makaskanta, 'yan gari za su kori baki. Yana nufin wai shine dan gari, Annabi bako ne, inda shi haifaffen Madina ne, manzo Allah kuma hijira ya daga Makka ya dawo Madina. To lokacin da ya faɗi wannan magana, da ɗansa ya ji, Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salul, sai ya maza, daman ya faɗi maganar ne a wajen gari, lokacin an yi tafiya ba a koma gida ba. Ɗansa ya sauri ya je ya sha kansa, ya zara takobi ya tsaya a ƙofar gari. Aka zo aka ga yaro yana huci, aka ce me ya faru? Ya ce na ji babana ya ce wai idan an dawo Madina su ne ‘yan gari za su kori baƙi, yana nufin Annabi ne baƙo, to wallahi shi ne ba zai shiga garin ba, gari na manzan Allah ne. Ya ce kuma na yi haka ne don kada wani musulmi ya yi saurin bige shi, shaiɗan ya zo ya ziga ni, gwanda in bige kayana da kaina. Allah yana so ya ƙasƙantar da shi, ya nuna ɗaukakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai ba za ka yi ba, ɗanka sai ya yi. Sunna kenan ta zame muku ruwan Jakara, in ba a sha a gari ba a sha a ƙauye. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari, aka zo aka ce masa to faga Abdullahi dan Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu can ya zare takobi ya ce zai kashe babansa saboda baban ya zage ka, kuma ya ce ba wanda zai bashi haƙuri ya ji in ba kai ba. Sai manzo Allah ya ce ku je ku ce masa Na ce ya bashi. Kaga shi yanzu yana gani yana faɗa da annabi, amma yanzu a gidansa ma annabi ya fi shi ƙuri'a. To haka wancan shi ya fito yana kumfar bakin kare arna a lokacin da suka zagi annabi, a lokacin ɗansa kuma yake cewa abin da suka yi ba daidai ba ne. Yasa na ga Malam Anas Idris ya ce wallahi ni dai na sauƙaƙa, na so in yi masa raddi mai zafi, amma ɗansa ya cece shi. Haka ɗazuma na ga Malam Anas Tawfik yana faɗa, zaratan sunna daga gabas da yamma, kudu da arewa, har daga gidan munafukan. Irin yadda Allah ya karya munafukan farko daga gidajensu ƴaƴansu suka yi musu raddi, to haka munafukan yau ma daga gidajensu ƴaƴansu suke musu raddi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka alƙawarin Allah. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minina walakinnal munafiqina la yafqahuna. Allah ya ce ku sani buwaya ta Allah ce, buwaya ta manzan Allah ce, buwaya ta muminai ce. Duk zagon ƙasan da munafiki zai yi ne ya ɓata wa kansa lokaci. A lokacin da kake neman followers sai ka gama iskancinka Allah ya shatale ma kafa. Tun daga gidanka ma ka rasa follower. In dai gayya tsiya ce neman follower ce. Kuma abin da zai baka takaici, arnan da kansu suke fitowa suna ce da shi gaskiya baka kyauta ba, wannan mutumin abin da ya ba daidai ba ne. Akwai abin kunyar da yafi wannan? Allah ya kunyata ka tun a duniya. Arne ma da kake goyon bayan nasa kake neman yadda tasa ya ce bai yadda ba. To kana tsammanin Allah zai yadda? Kana tsammanin manzo Allah zai yadda? Kana tsammanin mu'mine kuma za su yadda? Wannan ya nuna maka kayi asara tun daga duniya. Khasirar dunya wal akhirah, zalika huwa al khusranul mubin. Allah ka tsare mu da munafurci. To da haka munafukai tun a ranar farko ta addinin musulunci ba su bar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya huta ba. Yau in sun fito da wancan, gobe su fito da wancan. Yau in sun soke shi ta nan, gobe su soke shi ta nan. Yau in ya kawo sako iri kaza, su zuga mutane su ce ai wannan bai yi kama da hankali ba, ai wannan danna haƙƙin ɗan adam ne, ai wannan kaza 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 ne. Ba abin da ba sa yi. Saboda a ɗabi'arsu ta munafurci sai abu ya dace da son zuciyarsu sannan za su yarda. Amma dan Allah ya faɗa, dan Annabi ya faɗa, su wannan bai ɗaɗa su da ƙasa ba. Mumini shine wannan ya dame shi, shi da an ce Allah da an ce Annabi magana ta ƙare. Ta abin da na ga wani abin tausayi sufi yana yi, wai ai a Madina akwai menene menene, yayi ta tatsuniyoyinsa. Da Allah ya tashi matsan bakinsa sai ya ce yanzu wani zai ce sai an kawo aya ko hadisi, to ni ba aya ba hadisi kuma na yadda. Da kansa ya sha talewa kansa kafa. Kwantar da hankalinka, dama mun san da mafarki kake aiki. To mu duk addinin da ba aya ba hadisi ba ruwanmu da shi. Amma da aya ta zo mu magana ta ƙare, da hadisi ya zo ya tabbata mu magana ta ƙare. Amma wani ya shirme shirya mana ƙarya wallahi bai isa ba. Can ga suka dawai zo mu ya ji kiɗan farauta. To da haka Imam Tahawi ya faɗi wannan, wa alaihi dinul muslimin. Sheikh Fauzan kuma ya ci gaba da yin sharhi, ya ce wa adamu tadakhuli fi zalika bil afhami wal awhami. Mu ba ma yi wa ayoyin Qur'ani da hadisai kutse mu ce sai mun gano ko sai mun fahimta ko ga abin da muke so sannan in ya dace da san mu yi imani. Mu ba mu haka. Wat ta'wilatil batila, kuma ba ma yin tawili batacce, ma'ana canja fassara ko canja ma'ana. Wat tahrifati ad-dalla, kuma ba ma musanya zance na bata. Hadha dinul islam, to wannan shine addinin musulunci na gaskiya. Bi khilafi ghairil muslimin, sabanin wanda ba musulmi ba, fa innahum yatadakhaluna fi ma jaa anillah, su kan suna yin kutse da ka cikin duk abin da ya zo daga Allah wa an rasulihi alaihi salatu wassalam. Hakanan suna kutse da ka ga duk abin da ya zo daga manzon Allah. Wa yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, kuma suna canjawa maganar Allah bagire, suna canja mata ma'ana, suna canja mata fassara, su dora mata tasu ta kankin kansu, ba wacce Allah yake so ba, ba wacce manzon Allah yayi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka duk mutumin da yake so ya zama muminin gaske, duk abin da Allah ya faɗa, duk abin da manzon Allah ya faɗa, abin da ake so kawai kai imani ka sallama. Sai.
Sai ka nemi sanin me Allah yake nufi. Idan malamai sun sani, su sanar da kai. Kamar yadda muka faɗa a baya, ko su malaman akwai abin da ba su sani ba. Kai, ba malamai ba, ko annabawa game da sha'anin Allah akwai abin da ba su sani ba. Sai abin da ya ga dama ake sani. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba wanda ya isa ya san wani abu na ilimin Allah sai in ya ga dama. Tambaya nawa mala'ika Jibril yawa annabi ya ce Allahu wa rasuluhu Allahu a'lam, Allah shine mafi sani. Jibril ya tambayi manzo Allah, atadri mata sa'a, ka san yaushe ne tashin alkiyama? Sai ya ce mal mas'ulu anha ya min as-sa'il. Wanda ke tambayar, wanda ake tambayar bai fi wanda yake tambayar sani ba. Ma'ana ni ma ba sani ba. Qur'ani da kansa ya tabbatar da manzo Allah bai san tashin alkiyama ba. Yas'aluka an-nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, sai ce ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha. Yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah la yujalliha liwaqtiha illa huwa thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. To haka nan gaibu, Qur'ani abu gire nawa ya ce annabi da kansa ya faɗa bai san gaibu ba. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. To kaga gaibu ku abu ne mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abin da Allah ya so ya sani ya sanar da shi, amma shi kansa tare da yafi kowa daraja cikin bayin Allah, yafi kowa ɗaukaka cikin halittar Allah, amma akwai abin da Allah bai sanar da shi ba, shi ma bai sani ba. Kai, zikirin da annabi zai yi a ranar tashin alkiyama in zai nema mana ceto a gaban zatin Allah, da kansa ya ce ni ma ban san shi ba a yau, sai na je na yi sujjadar a ranar sannan zai kimsa min ga abin da zan faɗa. Haka akwai abubuwa da yawa da manzo Allah ya gaya mana game da Allah, ni ma ban san su ba. To kaga wannan yake nuna maka Allah shine Allah, duk wanda ba shi ba bawansa ne. Duk wanda ba Allah ba yana da limit, yana da iyakarsa. Kamar yadda mala'iku suka faɗa, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowa yana da matsayinsa a cikin mu. Wani mala'ikan iya sama ta ɗaya aka aje shi, bai taɓa zuwa sama ta biyu ba kuma ba zai je ba. Wani mala'ikan a sama ta biyu yake, ba zai iya zuwa ta uku ba, wani ta uku yake, ba zai iya zuwa ta huɗu ba. Kowa yana da matsayinsa. To haka annabawa. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Ubangiji ya ce manzanni kenan mun daga wasu kan wasu. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Mun ɗaukaka darajar wasu annabawan akan wasu. To haka Allah subhanahu wataala ya tsara rayuwa. Ilimi Allah shine ƙarshe, iko Allah shine ƙarshe, komai shine ƙarshe. Da haka Allah subhanahu wataala baya kama da kowa, ba sa'an kowa ba ne, ba a kamanta shi da kowa subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi addu'a, yayi wa kirari ga Allah. Daga ciki yakan ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Yakan ce ya Allah, ni ina roƙonka da kowane suna naka, sammaita bihi nafsaka, wanda ka kira kanka da shi, aw allamtahu aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi a cikin wani littafi daga cikin littattafanka, aw allamtahu adam min khalqika, ko ka sanar da wani bawa daga cikin bayinka, kamar annabawa, kowane annabi da irin sunan da Allah ya sanar da shi wanda zai rinka roƙon Allah da shi. Sai ce aw ista'farta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, ko wanda ka ɓoye kayanka cikin ilimin gaibin da ke wajenka, ya zama ba wanda ya sani, kai kaɗai ka san abinka. Ba shi kenan, hatta sunayen Allah da kake gani akwai wanda ba wanda ya san su, har annaba ba su san su ba, har mala'iku ba su san su ba. Allah kaɗai shi ya san kayansa, ya ɓoye wa kansa da kansa. To da haka dai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne masani, sanin da bai da iyaka. Amma duk wanda ba Allah ba, saninsa yana da iyaka, saninsa yana da geji, saninsa yana da limit. Ko da manzo ne daga cikin manzanni, Kuma ulul azmi minar rusuli, ko da mala'ika ne daga cikin mala'iku al-muqarrabina, makusanta. Matashiya ta 73, Imam Tahawi ya ce wa man lam yatawakkan nafya wat tashbiha zalla wa lam yusib tanziha. Wa man lam yatawakkan nafya, duk wanda bai kiyaye korewa ba, wat tashbiha, da kamantawa ba, lam yusib tanziha, ba zai dace, wa lam yusib tanziha zalla, zai zame, wa lam yusib tanziha, ba zai dace da tsarkake Allah ba. Ma'ana shi Allah baka kore masa abin da bai kore wa kansa ba, kamar yadda baka tabbatar masa abin da bai tabbatar wa kansa ba. Da ka mu lura da kyau, korewa sai da dalili, tabbatarwa ma sai da me? Sai da dalili. Wani garin ya kore, garin ya tabbatar sai ya kore wa Allah. Wani garin ya kore sai ya tabbatar. Saboda me? Saboda an gina abin ne da ka ba da nassi ba. Da haka kafin ka tabbatar ka jira nassi, kafin ka kore ma ka jira me? Nassi. Sai dai kawai ka'ida a nan da zan ba mu, malaman aqida suna cewa al-ijmalu fi an-nafi wat tafsilu fil isbat. Idan za a kore wa Allah abu bisa ga ka'idar da Allah ya koyar, ana korewa ne a dunkule ba a wawware ba. Amma idan za a tabbatarwa da Allah, to ba a tabbatar masa a dunkule, ana tabbatar masa ne a wawware. To me ake nufi da wannan? Asali dai ka'idar ita ce laisa kamislihi shay'un, sannan wa huwa as-sami'ul basir. Kaga laisa kamislihi shay'un korewa ne, nafiyu ne. Amma sai aka yi me? Aka yi ijmali, aka dunkule, aka ce komai bai yi kama da Allah ba. Ba a ce ba mutum, aljan, dutse, tsirrai, a'a, ba a yi wannan lissafin ba. Kawai sai aka ce komai, aka dunkule. To ka tsaya a haka, ka hutar da kanka. Hadarin idan ka ce za ka fasa wannan bakin ka yi lissafi, to za ka faɗa rami. Yanzu idan ka ce za ka fashe bakin, sai ka ce mutum bai kama da Allah ba, dutse bai ba, aljani bai ba, mala'ika bai ba, dole a ƙarshe sai an je inda za ka tsaya baka faɗi wani abu ba. To ashe idan baka faɗi wani ba, ya nuna kenan ka yadda shi yayi me? Shi yayi kama. To da ka ɗau ka'idar da Allah ya baka, ita ce in za ka kore masa dunkule, komai bai yi kama da Allah ba. Amma kuma in za ka tabbatar masa, to nan kuma sai ka yi fashin baki. Da zai tabbatar wa da kansa sifa sai ya ce wa huwa sami'ul basir, shi mai ji ne mai gani. A madadin ya ce shi mai dukkanin komai ne, a abi haka ba, sai ce shi mai ji ne mai gani. Saboda me? Saboda hatta a sifofin kamala a wajen ɗan adam akwai sifar da ba a jingina wa Allah ita. Duk siffar tawaya an kore wa Allah ita, amma ba duk siffar kamala ce ake me jingina wa Allah ita ba. Yanzu hankali kamala ce ko tawaya? Amma zaka jingina Allah hankali? Ko da wasa. Yanzu aure kamala ce ko tawaya? Zaka jingina Allah? Yanzu haihuwa kamala ce ko tawaya? Zaka jingina Allah? To ashe ba kowace sifar kamala bace a haƙƙin ƴan adam ta cancanta a sifanta Allah da ita. Daka ita sifa ko ta zama kamala, baka jingina wa Allah ita sai in yayi me? Ya jingina wa kansa. Yana da hannu irin nasa, yana da ido irin nasa, yana da fuska irin tasa. Kaga wannan sifofi ne filla filla, kowace daga ciki da muka faɗa muna da nasin da za mu ambata. Ya tabbatarwa da kansa fuska, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ya tabbatarwa da kansa hannaye, wa qalat al yahudu yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsudatan. Ya tabbatarwa da kansa ido, wasna'il fulka tajri bi a'yunina wa wahayina. Ka kera jirgin ruwa, inji Allah ga annabi Nuhu, tajri zai gudana bi a'yunina, da idonmu, wa wahayina, da kuma umarnin mu. Kaga ya tabbatarwa da kansa ido. Wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ya tabbata hadisi, Ubangiji subhanahu wataala yana da qadamu. Qadamu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wuta a ranar lahira ba za ta gushe ba ana cika ta da mutane, ana cusa mata, tana halimin mazid, halimin mazid.
Shine yawma naqulu li jahannama halim tala'ati wa taqulu hal min mazid. Adanna adanna tace ya Ubangiji a ƙaro, adanna adanna tace ya Ubangiji a ƙaro. Manzo Allah ya ce hatta yadha rabbul izzati qadamahu, sai Ubangiji ya ɗauki diga diginsa ya dora mata. Fataqulu qati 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 ko qat qat qat, sai ta ce ya isa, ya isa, ya isa. Nan Allah ya sifanta, manzo Allah ya sifanta Ubangiji da cewa yana da diga-digi irin nasa, laisa kamislihi shay. To kaga idan za a tabbatar da Allah sifa, filla filla ake yi. Idan za a kore masa, dunkulewa ake yi. In zaka kore wa Allah naqasu, a dunkule, amma in zaka tabbatar masa da kamala fa, a wawware, domin ba kowace kamala ake jinginawa Allah ba. Ina fata an gane. Wannan ita ce ka'ida ta malamai, al-ijmalu fil nafi wat tafsilu fil ithbati. Shine nan Imam Tahawi ya ce wa man lam yatawaqqan nafya, duk wanda bai taka tsantsan ba wajen korewa Allah wani abu, wat tashbiha, kuma bai yi taka tsantsan ba wajen kamanta Allah, zalla, kafarsa za ta zame, walam yusib tanziha, ba zai dace da tsarkake Allah ba, wanda duk wannan kai ka wanda ake yi so ake a kai ga at-tanzihu, tsarkake Allah daga duk abin da bai dace da shi ba, tare da sifanta shi kuma da dukkanin abin da ya dace da shi subhanahu wataala. Shine Sheikh Fauzan ya ce la budda, ba makawa, kama sabaka, kamar yadda bayani ya gabata, min alwasadi, dole sai an yi taka tsantsan, bainat ta'til wa bainat tashbihi, tsakanin korewa da kuma tsakanin kamantawa. An gane ko? Fala yubalig wa yaghlu fi tanzihillahi, mutum ba zai kure maleji ba ya wuce makaɗi da rawa wajen tsarkake Allah, hatta yu'attila Allah min sifatihi. Wannan yana kaiwa wani lokaci sai ka korewa Allah duka sifa. Yanzu ku kalli tauhidin yan ɗariƙa, musamman na Tijjaniya, domin muna ji a waƙoƙinsu. Akwai ɗaya daga cikin mawaƙansa yanda ya mutu, wata waƙa ni ban san sunanta ba, amma dai amshinta ana cewa babu tantama. Ko a cikin waƙar ya kora Allah, babu Allah kwata-kwata, babu kaza, babu kaza, babu kaza, a ƙarshe duk zai wayi gari ne ba Allah, baya sama, baya ƙasa, baya kaza, baya kaza. To ƙarshe shine me? Babu. Shi da kansa ma ya ce ba in ka hada da ba da ba babu, ma'ana ba Allah. To wannan hauka ce ko hankali? Ka ce babu kuma ka zo ka ce akwai? Ai ba zai yi ba. To ka yi taka tsantsan wajen korewa Allah abubuwa, ka tsaya inda ya tsayar da kai. Inda ya ce maka babu babu, inda bai ce maka babu ba, kai shiru, ba ruwanka. Misali akan maganar istiwa'i, Allah ya tabbatar da ya daidaita a sama ko ya daidaita akan al'arshi. Al'arshin nan kuma ina yake? A sama. To in ka ce Allah baya sama, ka kore masa istiwa'i, ka kore masa ɗaukaka. Kuma ya tabbatar da kansa ɗaukakuwa a sama a ayoyi da yawa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. A amintum man fis sama'i ay yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i ay yursila alaykum hasiba fa sata'lamuna kayfa nadhir. Ayoyi da yawa da suke nuna Allah yana sama, yana sama, ya daidaita akan al'arshi. Amma zaka zo ka ce Allah baya sama, waye ce maka? Ka ba a hankali, ka ba a hankali. To da haka wannan shine abin da ya kamata mu sani wajen korewa, mu yi taka tsantsan. In Allah bai kore ba, kan mu kore. In kuma bai tabbatar ba, kan mu tabbatar. Idan muka zo wajen da ba ayar da ta kore, ba ayar da ta tabbatar, ba hadisin da ya kore, ba hadisin da ya tabbatar, mu ma sai mu me? Sai mu shiru, ba ruwan mu, ba gonan mu bace wannan. An gane ko? Amma idan muna da ayar da ta tabbatar, mu tabbatar da ƙarfin gwiwa. In muna da hadisin da ya tabbatar, mu tabbatar da ƙarfin gwiwa. In muna da ayar da ta kore, mu kore da ƙarfin gwiwa. In muna da hadisin da ya kore, mu kore da ƙarfin gwiwa. Amma ba aya ba hadisi wajen tabbatarwa ko wajen korewa, to mu ja bakin mu mu shiru, ba ruwan mu. An zo limit ɗin da dole mu tsaya. Wannan shine zai baka imani na gaskiya da kuma zaman lafiya. Amma in ba haka ba, za ka shiga hayaniya da gararan ba a cikin sha'anin imani. To da haka shine Imamu Sheikh Fauzan yake cewa La budda kama sabaqa min alwasl bayna at-ta'dili wa bayna at-tashbih, fala yubali wa yaghlu fi tanzihi Allah hatta yu'attila Allah min sifatihi kama fa'ala al-mu'attila. Irin yadda wanda ake kiransu da suna mu'attila, masu korewa Allah dukkan sifa suke aikatawa, domin su garin babu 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 ɗin nan sai da suka korewa Allah duk wata sifar da ya tabbatarwa kansa. To sannan wala yuthbitu ithbatan fihi guluwun, kada kai tabbatarwa tabbatarwar da ita ma ta wuce makaɗi da rawa. An gane ko? Tabbatarwa irin tawa, irin ta ƴan hululiyya, ƴan al-ittihad, wanda su kuma suka ce komai ma Allah ne, komai ma in kana kallon sa kawai Allah ake gani. Abinda Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin tafsirin Safiriyadil Qur'an, ya ce wai Annabi Ibrahim lokacin da yake kallon wata da rana da tauraro, wai shi ba wata da rana da tauraro yake kallo ba, Allah kawai yake gani a cikin halittarsa. An gane ko? Da Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin, falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaba qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbu al-afilin, falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi, falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna minal qawmi ad-dallin, falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma afala qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Suka ce to da al-qamara da ash-shamsa da abin nan menene kaukab, suka ce wai duk Annabi Ibrahim, ji Shehu Ibrahim fa, ji Ibrahim Inyas a littafin tafsirin Safiriyadul Qur'an, kuma wannan tafsirin Suratul Ma'ida, kuma wannan tafsirin da Shehu Ibrahim yayi duk duniya ba wanda ya taba yin sa, shi ya fara yin kayan sa, ba a makaranta ya karanta ba. Shi yasa a yau in dan Tijjaniya zai yi kashin hanjin cikin sa, ka ce ya kawo maka malamin da ya taɓa yin wannan tafsirin tun daga kan sahabbai zuwa kan Shehu Ibrahim, babu. Shi kawai ya ƙirƙiri kayansa, wanda kuma wannan ya saba wa hanyar magabata. Shi al'ilmu bitalaqi, shi ilimi wane ya ji ga wane ne. Ilimi baya zama ilimi sai ka faɗi wa ya gaya ma, shi ma ya faɗi wa ya gaya masa, shi ma ya faɗi wa ya gaya masa, daga nan har aje kan annabi, shi ma annabin ya jingina ga mala'ika, shi kuma mala'ikan ya jingina ga Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kai kanka kimsa maka ake daga mai hikima masani. Wa yake kimsa masa? Jibrilu. Jibrilu ne zai zo ya gaya masa, sai ya ce ni ma haka Allah ya gaya mun, ya ce in gaya maka, kai ma ka gaya wa mutanenka. Al-ilmu bit-ta'allum, al-ilmu bit-talaqqi. Amma wata rana na san idan na zo muku da tafsirin Ibn Arabi, yana nan yana da tafsiri mai mujalladi biyu, ina da shi a gida, in na karanta na rinka dariya wani lokaci har da tuntsira, wallahi sai ka ji kamar kana karanta ruwan bagaja. Tafsiri ne kwata-kwata babu maganar wani sahabi ko wani tabi'i, kawai ƙwaƙwalwa ce take shaci faɗi, take shaci faɗi, irin dai da kaga ƴan ƙalaƙato suna yi a yau, si ta shaci faɗi cikin Alƙur'ani. Wa ya gaya ma? Ba wanda ya gaya masa. Wani lokaci sai su ce maka haddasa ni kalbi an rabbi, wai zuciyata ce take haka Allah yake. Allah ya kyauta. Ba yadda za a yi addini yayi da haka, in dai kowa zai rufe ido ya faɗi abin da yake so, to addini ya zama baragada. In dai kowa abin da yake so ya fahimta ya ga dama zai faɗa, to addini ya zama wasa. Shi yasa ku kalli fassarar ƴan ƙalaƙato, cikin su akwai wanda suka ce ba sallah, cikin su akwai wanda suka ce sallar raka'a biyu ce, cikin su akwai wanda suka ce sallar in an yi ruku'u ba a dagowa, saboda kowa yana fassarawa ne da me? Da san zuciyarsa. Da san zuciyarsa. To ita san zuciya haka take. In dai aka ce ba za a bi abin da Allah ya ce ba, ba za a bi abin da manzon Allah ya zo da shi ba, to kowa san zuciyarsa zai bi. Allah ya kiyaye. To da haka zaka ga su gulatu sufiya, musamman ƴan hululiya, ƴan ittihadiyya, ƴan haƙiƙa, su kuma wajen tabbatarwa sun ce komai ma Allah ne. Su kuma mu'attila suka ce kwata-kwata ba Allah. To kuma duk wannan rikitattun aƙidun guda biyu kuma duk ana samun su fa a cikin ɗariƙu. A ɗariƙa ɗaya sai ka samu wasu ƴan ɗariƙar ƴan hululiya ne, Wasu ɗan ɗariƙar mu'attila ne. Domin shi wancan wanda ya waƙar babu tantama, babu babu babu, shi a nan aƙidar Jahamiyya ya tafi akai. Masu korewa mu'attila, masu korewa Allah dukan sifa, shi duk sifofin ya kore. Amma kuma Shehu Ibrahim da makamantansa 'yan haƙiƙa su kuma sun ce komai ma Allah ne. Komai ma ka gani Allah ne. Su a wajensu tauhidi shine komai ya zama Allah. Komai ɗaya ne kawai. Ina ba ta an gane. To ba komai ya haifar musu da wannan ba face sun sauka daga kan doron nasi, suna korewa da ra'ayinsu, suna tabbatarwa da ra'ayinsu. Da korewar da suke da nasi suke, to sun dace za su kore iya abin da nasi ya kore. Da tabbatarwar da suke da nasi suke, da sun dace za su tabbatar da me? Da abin da nasi ya tabbatar. To wannan shine. To da haka shine yake cewa kama fa'al al-mu'attila wala yuthbitu ithbatan fihi guluwun hatta yushabbiha Allah bi khalqihi. Kada mutum wajen tabbatarwa ya wuce makaɗi da rawa nan ma har ya kai yana kamanta Allah da bayinsa. Bal ya'tadilu, bari dai ya zamo tsaka-tsaki, fa yuthbitu lillahi ma asbatahu li nafsihi, ya tabbatarwa da Allah abin da Allah ya tabbatarwa kansa. A wata nuskar ina jin fa yuthbitu lillahi ma sabbatahu ko, amma daidai shine ma asbatahu, akwai alif, li nafsihi. Asbata lahu wa asbata lahu, kuma a wata nuskar babu wawun din, sai ku sa wa asbatahu lahu rasuluhu, ko kuma abin da manzon Allah ya tabbatarwa da Allah. Ma'ana ita sifa ko ka same ta qarara a Qur'ani, ko kuma kaga an kore ta qarara a Qur'ani, ko kuma ka same ta qarara a cikin hadisi ya tabbata ingantacce annabi ya tabbatarwa da Allah, ko kuma ka same ta qarara a hadisi ingantacce annabi ya kore ta ga Allah, duk ɗaya ne. Waɗannan su ne tushen da ake tabbatarwa ko a kore. Idan Allah ya tabbatar, a tabbatar masa, ya kore, a kore masa, annabinsa ya tabbatar, a tabbatar masa, ya kore, a kore masa. Domin ba wanda ya kai Allah sanin kansa da kansa. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah ya sani, ku ba ku sani ba. Qul a antum a'lamu amillah, ku ne masana ko Allah? Allah shine masani. To da in ya ce maka eh eh ne, in ya ce a'a ne, a'a ne. To haka nan duk cikin bayin Allah ba wanda ya kai manzon Allah sanin Allah, domin shine Allah ya ɗauke shi ya kai shi saman sammai bakwai suka gana, inda ba wani mahaluki da ya taɓa zuwa. Inda manzon Allah ya je a Isra'i da Mi'raji, Annabi Ibrahim bai taɓa zuwa ba, Mala'ika Jibrilu bai taɓa zuwa ba. In an ce Annabi Ibrahim, cikin mutane manzon Allah ne kawai yake gaban Ibrahim, to ko Ibrahim bai je wajen ba. In an ce Mala'ika Jibrilu, cikin mala'iku ba wanda yake sama da shi, to ko Jibrilu bai taɓa zuwa inda manzon Allah ya je ba a daren Isra'i da Mi'raji. To shi yasa malamai suka ce wannan yana nuna maka cikin bayin Allah ko mutane ko mala'iku ba wanda ya san Allah kamar manzon Allah. Da haka in manzon Allah ya ce maka Allah mu yana da kaza ko Allah na yana da kaza, to magana ta ƙare. An gane ko? Shi yasa Alfazazi ya ce li takhsisihi fawqa al-khususi maziyatun sanatu ilaiha qismatun azaliyatun. Yana daga cikin abin da Allah ya wa manzo Allah dan ya nuna darajarsa da matsayinsa, ya ware shi da wasu abubuwa dan ya nuna darajarsa da falalarsa akan sauran halitta. Daga ciki abu na fili shine Isra'i da Mi'raj. Wa anna yudana fi makanin lazi itala bima nassa min ayil qur'an min ayil kitabi wa ma atala. Haka Alfazazi ya ce wa anna yudana, ta yaya ma za a yi kusa da manzon Allah fi maqamin lazi itala, a matsayin da ya taka, ba wanda ya isa ya je kusa da wajen. Saboda min ya ce bima nassa min ayil kitabi, saboda abin da ya zo a nassi na ayoyin Alqur'ani, wa ma tala, da abin da shi annabin ya karantar da al'umma. Amma yau zaka ji ana ba wa wasu shehunnai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ma sama da tasa, domin za a ce maka suna yin abin da annaba ma ba sa yi. Ma'ana su waliyai suna da darajar da annabi ma bai da ita. Allah ya kiyaye. To da haka yake cewa min ghairi tashbihin, ba tare da kamanta Allah da bayi ba, wala tamthilin ko kwatantawa ba, wa min ghairi ta'tilin, ba tare da kore masa kuma sifofi ba, wala takyifin ko tambayar ƙaƙanika ba. Hadha huwa as-siratul mustaqimul mu'tadil.
Wannan shine tafarki miƙaƙe daidaitacce a babin aqidan musulunci. Allah subhanahu wata'ala la shabiha lahu. Allah mai girma da buwaya bai da makamanci, wala masila, bai da sa'a, wala adila, bai da kini, lahu gare shi subhanahu wata'ala, tsarki ya tabbata gare shi. Matashiya ta 74: fa inna rabbana jalla wa ala. Imam Tahawi ya ce domin Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka mausufun bi sifatil wahdaniyati, abin sifantawa ne da sifofin nan na kaɗaitaka. Duk abin da aka ce maka Allah yana da shi, to nasa ne shi kaɗai. Duk abin da kaji an ce ane wa Allah, to shi kaɗai ake wa, ba a yi wa wani irinsa. Yana daga cikin abin da nake faɗa nake nanatawa saboda yawan faruwarsa a wannan.